Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 5, na marubuciya Nana Halima, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. A ɓangaren Muhsin kuwa, tunda suka bar harabar makarantar suka shiga mota yake mita tare da jan tsaki yana kwafa. Kana ganin shi kasan yana cikin baƙin ciki. Wanda yake jan motar ne ya kalle shi ya ce, "Kwantar da hankalinka mana, wannan ba abin da zai saka ɓata rai ba ne ba fa." Kallon abokin nashi ya ce, "Abin da zai saka ni dariya ne kenan ko?" Yar dariya ya kaɗan ya ce, "Ba haka nake nufi ba. A gani na wannan ba wata matsala ba ce babba da za ta ɓata ranka. Su waye iyayensu balle su da har zaka dinga fushi a kansu? Ni yarinyar nan za ta kalla ta ce wa stupid man, shi kuma wanda yake goya mata baya har da cewa wai ba su da lokaci na. Sun san waye Muhsin kuwa? Rashin sanin ne ya saka suke maka haka ai. Amma an ka nuna musu ikonka, ko wani suka ji zai aikata hakan a gare ka, za su yi saurin dakatar da shi, balle kuma su." Bai sake cewa komai ba, Samir da ci gaba da tuƙin shi. Shi kuma yana aikin kwafa har suka isa gida. Ko da ya fakin bai sake yi wa Samir magana ba, ya fito ya shiga ransa ɓaci. Har zai wuce sama, Momi da ke zaune a falon ta ce, "Muhsin, zo nan." Ba musu ya da zauna kusa da ita akan kujera. Ta kalle shi cike da kula ta ce, "Lafiya na ga ranka a ɓace?" Sai da ya girgiza kai sannan ya ce, "Momi, wasu banzaye ne a school ɗin da Daddy ya saka ni. Zuwanta dole suke neman su dinga saka min ciwon kai. Mom, ni wata yarinya za ta kalla ta zaga?" Zaro ido waje Momi ke ta ce, "Kai take cewa stupid? Waye ubanta a Najeriya?" "Ba yar kowa ba ce Momi, kawai irin yaran talakawan nan ne masu shegen rawar kai. Amma zan gyara musu zama daga ita har wani banza da yake tare mata." "Kar ka ƙyale su, in ta kama ka saka a kore ta daga makarantar. Kar ka ƙyale ta ka yi mata hukunci daidai da ita saboda ta fahimci ruwa ba sa'an kwando ba ne ba." Bai ce komai ba ya miƙe da sauri ya hau sama, ko waiwaye bai yi ba. Mufida kuwa tuƙi take cikin walwala da nishaɗi, tana ta aikin murmushi har ta ƙaraso gida ta fakin ta shiga falo. Da sallama Momi ce ta ɗago ta kalle ta ta ce, "Yau har kin baro ofis ɗin?" Murmushin Mufida ta ce, "Na tashi, Mom." Kallon ta ta ce, "Ke kin shigo kina farin ciki, shi kuma yayanki ya shigo ransa a ɓace. Ke kuma me saka ki nishaɗi haka?" Sai da ta zauna kusa da Momi sannan ta ce, "Mom, daga awa 2 zuwa yanzu na faɗa soyayyar wani. Kuma soyayyar da ban taɓa jin abin da nake ji akan wani ba kamar yadda nake ji akan sa, Mom. Ko magana yake bana iya ɗauke ido akan sa fa. Dama kuma gashi haɗaɗɗen gaye." Momi ce ta saki baki tana kallon ta, ta murmushi ta ce, "Wow, wannan wani mai sa'ar ne haka da ya sace zuciyar auta a cikin awa 5 haka? Ɗan wani gwamna ne?" Murmushi ta mai kyau sannan ta ce, "Zan baki labarin shi, Mom. Dan ni ma yanzu na saka a yi mun bincike a kansa, ban ɗauka da kallo ɗaya ana faɗawa soyayya ba sai yau." Tana faɗa hakan ta miƙe ita ma ta shige ciki tana dariya farin ciki. Imran kuwa ko da ya koma ɗakin da Janar take zama ya akan kujerar da ke kusa da gadon yana kallon fuskarta da ta rame lokaci kaɗan. Kallon Nafisa ya ce, "Nafisa, ya kamata ki koma gida, kar a neme ki." Murmushi ta ce, "Na faɗa mama ina tare da ita a asibiti, an jima kaɗan zan tafi. Na fi so na ga ta farka." Murmushi ya tare da girgiza kai. Kimarta ta ƙara ƙaruwa a idansa domin tana son abin da yake so. Kiran sallah azahar ya saka shi ya miƙe ya kalle ta ya ce, "Zan je ne sallah sai na dawo." Da kai kawai daga kai kawai ta ya fita. Ita ma ta shiga ban ɗakin da ke ɗakin ta alwala ta fito ta tayar da sallah. Bata jima da idarwa ba ya dawo da sallama hannunsa ɗauke da leda miƙa Nafisa ya ce, "Ga abinci ki ci." Karɓa ta ce, "Na gode." Bai ce kuma ba ya zauna tare da ci gaba da kallon Jannat, ko kiftawa baya yi. Bai fi mintuna 10 da shigowarsa ba Jannat ta buɗe ido tana kallon ɗakin. Tana so ta tantance a inda take. "Jannati," ya furta a hankali yana kallon ta. Hakan ya ji hankalin da ta jiyo da idonta inda yake. Ƙoƙarin miƙewa zaune take yi, saurin mayar da ita ta kwanta ya ce, "Bari ki gama dawowa normal sai ki tashi. Please Nafisa, taimaka ki kira nurse."
Ba musu ta miƙe ta fita, shi kuma ya dawo da kallon shi gare ta. Suka haɗa ido, ta janye idon ta kafin ta ce, "Zan iya tashi. Babu ciwon kan." Shigowar nurse ɗin da Nafisa ya sa ta miƙewa ɗin, ta zare ruwan da ya ƙare, sannan ta ce, "Ya jikin naki?" "Da sauƙi sosai." "To yayi kyau, zaki iya tashi tsaye?" Jannat ta miƙe zaune, ta duro da kafarta a ƙasa ta yi tsaye. Ta kamar za ta faɗi, ya saurin miƙewa ya riƙo ta. "Nurse, har yanzu jikinta fa babu ƙwari," ya faɗa yana riƙe da ita. "No, za ta dawo daidai yanzun nan insha Allahu. Sake ta mu gani." "Kar na sake ta fa ta faɗi." "A'a, ba za ta faɗi ba." Shi dai Imran ba dan ya yadda ba ya saka ya sakinta, yana riƙe da ita har lokacin. Dariya nurse ɗin ta ce, "Lalle wannan angon kana ji da wannan amaryar taka," ta faɗa cikin raha, don ita har ga Allah ta ɗauka ma'aurata ne. Kallon Jannat Imran ya ita ma kuma ta kalle, sai ya samu kansa da yin murmushi. Bai ce kuma bai sake ta ta tsaya cak. Nurse ɗin ta ce, "To ba gashi ta tsaya cak ba, ku je, dakta na son ganin ta." Tana faɗar hakan ta fita. Nafisa da ke kallon su ta bata mayafinta ta yafa. Ya riƙe hannunta suka fita. A hankali yake takawa, ganin kamar tana jin jirin har yanzu. Matsaya sosai kusa da ita, ya zagaya hannunsa ta kafaɗar ta ya riƙe ta, suka ci gaba da tafiya. Jannat kuwa faɗuwar gaba da karuwar bugun zuciyarta ne suke karuwa. Lokaci guda ta yi jikinta ya soma rawa. A lokacin suka shiga ofis ɗin dakta, ya zaunar da ita kan kujera. Shi kuma da Nafisa suka tsaya a bayanta. Dakta ya ce, "Khadija, ya jikin naki?" "Da sauƙi." Ya kuma cewa, "Babu abin da yake damun ki yanzu?" Girgiza kai ta alamun i kafin ya ce, "Amma Khadija, na tambaye ki wani abu, zaki bani amsa?" Daga mishi kai ta alamun i, tana kallon sa. "A wace makaranta kike?" "BUK." "Wani course?" Nan ma ta gaya mishi. "Masha Allah, amma kina wannan course ɗin babba kuma mai kyau, ya kika bari damuwa za ta yi tasiri a zuciyarki haka? Kina so ki faɗi exam ne a kore ki ga baki ɗaya?" Kanta ta sunkuyar ƙasa, hawaye tara idan da ta saurin mayar da hawayen, ta ce, "A'a." Dakta ya ce, "Khadija, kina yarinyar ki, bai kamata ki bar damuwa ta tasiri a zuciyarki ba haka. Ki kula ko dan karatun ki, in ba haka ba za ta kawo miki nakasu babba a karatun ki, kin gane ko?" Daga mai kai ta alamun i kafin ya ce, "Good, za ku iya tafiya, Allah ya ƙara lafiya." Dago idon da za ta yi suka haɗa ido da Imran yana jifanta da wani irin kallo. Dole ta ɗauke kai, gabanta yana faɗuwa, don ta san ba kuma kawa sai ya turke ta ta faɗa mishi abin da yake damunta. Miƙewa ta ya riƙe ta suka fita, a hankali suka ƙarasa har inda motarsa take. Nafisa ce ta shige baya, Jannat ta zauna a gaba suka tafi. Kasancewar ya san gidan su Nafisa ya fi kusa da ita, ya fi kusa, ita ya fara saukewa. Yi mata godiya sosai, haka ma Jannat ɗin, sannan suka wuce gida. Har suka je bai ce mata cancel ba, ita ma kuma bata ce komai ba, ya faka motar ya fito. Ya zagayo buɗe mata ta fito, suka shiga gidan gwaggon tare. Gwaggo na zaune ta amsa sallama da suka yi tana faɗin, "Sannunku da zuwa." Zama ya ce, "Yauwa gwaggo, mun same ki lafiya?" "Lafiya lau. Har ka baro wajen aikin?" Daga kai ya tare da faɗin, "I gwaggo, da yake Jannat ɗin ce ba ta jin daɗi, yanzu ma haka daga asibiti muke." Kallon Jannat ɗin ce kafin ta ce, "Me ya same ta?" Kallon ta ya kaɗan kafin ya ɗauke kai ya dawo da kallon sa gwaggo ya ce, "Ciwon kan nan ne dai na jiya shine ya haifar mata da jiri, sai da muka je asibiti aka sa mata ruwa." Gwaggo ta ce, "Subhanallah, abin har ya kai haka? Sannu Jannat, Allah ya ƙara sauƙi." Imran ya amsa da amin kafin ya miƙa wa gwaggo maganin ta, ya ce, "Ga maganin ta, akwai abinci a ciki. Na taho mata da shi saboda bata karya ba." Bai ce komai ba, ya miƙe ya shiga kicin ɗin gwaggo. Ba jimawa ya da faranti a hannunsa mai ɗauke da tuwon shinkafa miyar zogale. Kusa da ita ya zauna, miƙa mata ya ce, "Maza ki cinye yanzu ki bani farantin." Fuskar sa a ɗaure yake magana, babu alamun walwala a tare da shi. Hakan ya saka ta ji shakkar yi mashi musu, ta karɓa. Ta ajiye tana niyyar miƙewa ce, "Ina zaki je?" "Zan wanke hannuna ne da bakina," ta faɗa tana kallon shi. "Koma ki zauna, bari na kawo miki," ya faɗa yana miƙewa. A roba mai ɗan girma ya ɗebo mata ruwan ya bata ta fara wanke hannunta, sannan ta kuskure bakinta. A hankali ta fara kai lomar tuwon bakinta tana taunawa ba don daɗi ba. Sai dai idanuwansa da suke kanta.
Gwaggo dai kallon da take tana cin abincin, kana gani ka san ba daɗin shi take ji ba. Hakan ya saka ta ce, "Ko kunun tsamiya za a dama miki?" Da sauri ta ɗaga kai alamun eh tare da ajiye farantin tuwon tana satar kallon shi. "Yau Alhamis, zuwa anjima Umma za ta dama sai a kawo mata. Ki cinye abincin nan fa," ya faɗa yana nuna mata farantin tuwon. Dole ta ɗauka ta ci gaba da turawa. Sai da ya ga ta kusa cinyewa sannan ya ja da magani ya ballo mata ya miƙa mata haɗe da ruwa. Karɓa ce ta sha maganin, ya miƙe tsaye ya ɗauke filet ɗin da ta ci tuwon ya kai kicin, ya da ɗebo ruwa a robar ɗazun ya bata ta wanke hannunta. Sannan ya ce, "Ki je ki kwanta ki huta." Ba musu ta miƙe ta shiga ɗaki ba tare da ta sake kallon shi ba. Gwaggo ce ta kalle ta ce, "Sannu Imran da ƙoƙari, Allah ya biya ka ya saka da alkhairi. Ya baka mace ta gari, ya sa aljanna ce makoma." Murmushi ya sosai har haƙoransa suka bayyana ya ce, "Amin goggo. Bari na shiga wajen Umma, idan da wani abun sai ki aika a kira ni." "To Imran, ka gaida umman taka." Da to ya amsa ya fita ya shiga gida. Da sallama ya shiga tsakar gidan, kasancewar da rana bai ga Umma a tsakar gida ba. Hakan ya saka ya shiga falon da sallama. Daga ciki aka amsa, wanda yake zauna kusa da Umma ya ce, "Wato Imran, ganin ka sai dai da asuba ko?" Murmushi ya sosai ya karasa ciki ya zauna tare da faɗin, "Barka da rana baba." Shi ma murmushi yana kallon ɗan yar uwar tasa. Da farin ciki ya ce, "Barkanka dai Imran, ya aikin naka?" "Alhamdulillah, komai na tafiya daidai." "To masha Allah, ina ka baro Jannat?" Kafin ya yi magana Amma ta dariya ta ce, "Gwara dai da ka tambaya. Dama in ka ga wata ai zaka ga zara." Murmushi ya kaɗan ya ce, "Ba ta da lafiya ma, yanzu ma daga asibiti muka dawo. Dan har ruwa sai da aka ƙara mata." A tare suka haɗa baki wajen faɗin, "Me ya same ta?" Imran ya ce, "Ciwon kai ne ya saka mata jiri." "Allah ya ƙara sauƙi, amma dai yanzu jikin nata da sauƙi ko?" Umma ta faɗa tana kallon shi. "Eh, da sauƙi sosai, dan yanzu ma ta gama cin abinci ta kwanta." Baba ya ce, "Allah ya bata lafiya." Ya amsa da amin tare da miƙewa ce, "Umma, in an dama kunun nan anjima zan miƙa mata." "A'a, na miƙa mata ma da kaina, ni ma sai in ga jikin nata." "To shikenan, bari na je na huta," ya faɗa yana fita daga falon. Da kallon baba ya bi shi yana murmushi kafin ya dawo da kallon shi ga Umma. Ya ce, "Ina jin daɗin yadda Imran ke nuna yarinyar nan kula sosai wallahi. Yarinyar na da hankali da nutsuwa, gashi kuma ba ta da wa ƙoƙari sai shi." Umma ta murmushi ita ma ta ce, "Ni ma haka wallahi, yarinya akwai shiga rai saboda ba ta da wani hali mara kyau. Ni fa ba dan Imran yana cewa shi fa ba soyayya ce a tsakaninsu ba, da zan fi kowa farin ciki in aka ce yau Imran ya zama mijin Khadija." Baba ya ce, "Kamar kin shiga raina, kin ga abin da nake sakawa. Amma ni fa sai nake ganin kamar akwai soyayya a tsakaninsu. Kawai dai yana ɓoyewa ne."
Ni ma dai na yi tunanin hakan. Amma da ya ce ba haka ba ne sai na kawar da tunanin, tunda shi kallon kanwa yake mata. Baba ya gyara zama ya ce, "Ito haka ne. Amma dai ni ina jin zan ari bakin sa na ci mishi albasa, zan nema mishi aurenta wajen mahaifinta in ya dawo daga ziyarar ƙauyen da ya je." Umma ta yar dariya ta ce, "Da Imran ya samu mace ta gari da muke mishi ta samu kullum." Cikin jin daɗi baba ya ce, "Insha Allah hakan za ta kasance, bari mu ga me Allah zai yi nan gaba." Daga nan suka ci gaba da hira sama sama kafin baba ya mata sallama ya tafi gidan shi, kasancewar ba su da nisa. Imran bai sake shiga gidan Jannat ba sai bayan magarba, a lokacin har Umma ta shiga ta fito. Ya shiga tsakar gidan da sallama kamar ko da yaushe. Amsa gwaggo da ke kan karamar kujera ta nemi sanin da zuwa. Waje ya samu akan tabarmar da ke zaune zauna kafin ya ce, "Gwaggo, sannu da gida." "Yauwa Imran, ka sha ruwa lafiya?" "Lafiya lau gwaggo, ya mai jikin?" "Da sauƙi, sai dai rashin walwala da take fama da shi, ko zaman nan ba ta yi. Ko zaman nan ba ta yi. Kaga ka ganta can a cikin ɗaki ta koma ta daka." Dan jimi kafin ya ce, "Shikenan gwaggo, a barta ta huta, dama gobe ba ta da lakca, ta fi samun kwari sosai. Ga mutumin naka, dambun shinkafa ne maka." Umma ta faɗa tana miƙo mishi plate mai ɗan girma wanda aka rufe da wani plate ɗin. Ɗauka ya duk da baya cikin hayyacin cin abincin saboda halin da Jannat ɗin take ciki. Amma ya daure ya murmushi ya ce, "Ai kam na gode sosai gwaggo. Kamar kin san shi nake sha'awaci, gashi Umma ta cika min ciki da kunu da kosai." Ya faɗa yana buɗe plate ɗin ya fara ci a hankali.
Cin abincin yake yi ya ƙoshi.
So yake ya fita, amma kuma baya tunanin zai iya barin gidan ba tare da ya ga Jannat ba. Haka yasa shi kasa miƙiya duk da yana son hakan. Kamar Gogo ta fahimce shi, ta ce, "Jannat, zo ki ɗauki dambun," ta faɗa cikin ɗan ɗaga murya. Motsinta da ya juyo saka shi saurin juya yana kallon ta har ta ƙaraso wajen. Kanta na ƙasa ta kalle shi kaɗan ta ce, "Yayi, na yi ne." Maimakon ya amsa sai ya ce, "Ya jikin naki?" Ƙarasa kusa da Gwaggo ta karɓi dambun kafin ta ce, "Da sauƙi. Kin sha maganin?" Kai ta girgiza alamun a'a. Ta ce, "Yanzu idan na ci abincin zan sha." "Zo ki zauna ki ci, in kin gama ki sha maganin." Ba za ta iya musu ba, dole ta zagayo ta zauna ta fara tura dambun. Bata ci wanda yawa ba, ta ja maganin da ke gefe ta sha. Yana kallon ta da abin da take yi, sai da ta sha maganin sannan ya miƙe tsaye. Ya ce, "Gogo, sai da safe." "To Imran, Allah ya tashe mu lafiya," ya amsa da amin yana ficewa daga gidan. Da kallo ta bishi tana jin kamar ta ji ta jawo shi ya dawo ya zauna ta yi ta kallon shi, amma kuma ba za ta iya ba. Yana fita ita ma sai da safe ta yi gwaggon ta shige ɗaki ta kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.